بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Bukuru a jihar Plateau State, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da kuma roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lulluɓe mu da alkhairinsa, ya kare mu da dukkan fitintinu, ya tsayar da mu akan daidai. Na tashi na miƙe ne a wannan mimbari don isar da saƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala a kunnuwan wannan al'umma da ba zan iya faɗan adadinsu da yawansu ba, saboda munasaba ta samun ƙaruwa ta aure ba ɗaya ba ba biyu ba da aka yi a wannan gari na 'ya'yan sarkin Arewa a Baba Bala. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya zaunar da 'ya'yan nan nasu lafiya da su da mazajen da angwayen gaba ɗaya. Zan yi amfani da dama wajen jan hankalin matasa akan abubuwa kamar haka. Na farko, mun sani cewa munasaba ce ta aure ta haɗa mu. To za mu yi magana akan auren shi kansa, sannan kuma za mu yi magana akan matasa da irin gudunmowa da ya kamata su bayar da irin rayuwar da ya kamata su yi don rayuwarsu ta kyau ta inganta. Malamai suna faɗa cewa ko a cikin Alkur'ani Allah ya himmata da bayanin matasa ta yadda ya ba mu labarin Ashabul Kahfi, da ya zo cikin sifar da ya yi bayanin su sai bayanin imaninsu da Allah. Allah ya ce innahum
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Wannan shine mabuɗin zance na. Ana son matasa su zama matasa ne da suke da imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Adon matashi, gayun matashi, ɗaukakar matashi, bunƙasar matashi, isan matashi shine ya zama yana da imani da Allah. Duk samartakan mutum idan ya zama ba mai imani ba, ta zama aikin banza, ta zama shirme, ta zama ɓata lokaci. Rayuwa ce za a yi ta cikin baƙin ciki, cikin wahala, cikin ƙunci, cikin damuwa. Da haka muna kira ga matasa, al'imanu billahi tabaraka wa ta'ala, yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, jaddada imani ga Allah Tabaraka wa ta'ala, inganta musulunci ga matashi, wannan wani abu ne na larura. Bai kamata matashi ya rayu a wannan duniya ba ba tare da ya inganta alaƙarsa tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Ka yadda Allah ɗaya ne, ka yadda shi ake bautawa, ka yadda shi ne mai ɗagawa, shi ne mai saukarwa, shi ne mai ciyarwa, shi ne mai shayarwa, shi ne mai warkarwa, shi ne mai ɗora ciwo, shi ne mai kai ka dukkan matsayin da kake tsammanin za ka kai. Ka kulla alaƙa da Allah da yin sallah a kan kari. Mummunan abu ne matashi ya zama baya sallah, ƙazantaccen abu ne matashi ya zama baya azumi, damuwa ce ƙwarai da gaske matashi ya zama yana sakaci da ibada. To wannan ita ce ciwon matasanmu a yau.
Wasu suna da awar sun yi imanin da Allah, amma kuma ba sa yin abin da zai inganta imaninsu tsakaninsu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya amfanin matashin da baya sallah? Matasa sun lalace, ana tafiya masallacin Juma'a suna karta, suna lido, suna wasa, suna caca. Akwai matasan da wallahi ko sallar Juma'a ba sa yi. Bincike ya tabbatar mana yanzu da yawa a cikin garuruka da yake ana samun bambancin lokutan sallar Juma'a, sai kaga yara matasa suna zaune a gindin bishiya, ana tafiya Juma'a ba sa zuwa. Kayi asara, baka amfana da yarintarka da samartakanka ba. Matashin da baya sallah baya cikin matasan ƙwarai, bai shiga cikin irin waɗannan layin da Allah ya bayani, lahum fityatun amanu bi rabbihim, matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, Allah ya ce muka kara musu shirya ba. Kula da sallah, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din. Lalle sallah ita ce tushen addini, ya ku matasa. Duk wanda ya tsayar da sallah ya tsayar da addini. Wa man dayya'aha faqad dayya'a ad-dina. Wanda ya tozartar da sallah ya tozartar da addini. Ya kamata a gan ku a sahun gaba, ya kamata a ga ku ne masu ƙoƙarin kulawa da masallaci, ku ne ladanan masallaci, ku ne limaman masallaci, ku ne 'yan agajin masallaci. To rayuwa ta yi kyau ke. Amma matashi ya wayi gari baya sallah, baya kula da sallah, an yi asara. Wani ɗalibi na yake gaya mu, ya kai ziyara wani abokinsa matashi Ingila, yana karatu a Ingila. Ya je ya kai mai ziyara, da yake shi ma mai ɗan dama dama ne. Da ya ji, abun mamaki shine sun zauna suna hira, sai shi ɗan Najeriya, yaron da yake Najeriya da kai ziyara, sai ce, "Kai, lokacin sallah ya fa, barin tashi je yin sallah." Sai ce, sai shi yaron wanda yake karatun a Ingila sai ce, "Kai, har yanzu ba ku daina sallah ba a Najeriya?" Ya ce, "Ai tun da na zo na daina, da na ga ba a yi nima kawai na daina. Yanzu sallah za ka daina?" Shi kuma ce, "Yanzu wani lalacewa ka ta kai ga Allah ya maka wannan ni'imar ka daina sallah?" Ya ce, "To wallahi muna yin sallah." Ya ce, "Wallahi malam, da ya zo zai shiga ban ɗaki kawai sai ya fito zikidir tsirara haihuwar uwarsa zai shiga ban ɗaki. Subhanallah." Ya ce, "Kai kai, ya haka?" Ya ce, "To me, ba kana da shi ba? Ni ma ina da shi." Kaga wannan ya lalace ai. Wallahi kamar almara yaron ne yake gaya mu wannan magana. Na ce, "Subhanallah." To har yanzu akwai waɗanda matasan da sun lalata rayuwarsu da shaye-shaye. Kaga yaro ba shi da aiki, dama mutum baya sallah ba dole ya sha ƙwaya ba. Yanzu duk ƙasar nan cinikin ƙwaya da ake, matasa suke shanye ta. Wallahi idan aka haɗa ku da ƙwaya an cuce ku, ya ku matasa. Duk matashin da ya zama mai shaye-shaye, mai zuƙe-zuƙe, mai shan ƙwaya, to ya yi total disqualifying rayuwarsa wallahi. Ɗan ƙwaya bai taɓa zamantowa na ƙwarai ba. Kana ɗan ƙwaya ba za ka zama wani babban mutum ba. Kana ɗan ƙwaya ba za ka zama wani ingantaccen ɗan kasuwa ba, kasuwar gumin mai kuɗi attajiri ba. Kana ɗan ƙwaya ba za ka taɓa zamantowa wani malami ba. Kana ɗan ƙwaya ba za ka taɓa waye gari ka zama babban ɗan siyasa a ƙasar nan da za ka ba da gudunmuwa ba. Wannan harkar ƙwaya ta ci karo da faɗin Allah, innahum amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ana ta guje-guje tsakanin 'yan sanda, tsakanin hukumar NDLEA da matasanmu. Wai yau a hanya sai a zo a tsare, in an zo sai a ta duba matasa, waye ɗan ƙwaya? Sai a zaro mutum a ce wannan ɗan ƙwaya ne. Me za ka yi da ƙwaya? Ba alheri a gare ka matuƙar kana shan ƙwaya. Ba albarka a rayuwarka matuƙar kana mu'amala da ƙwaya. Waɗanda kuke odar ƙwaya kuna shigo da shi ƙasar nan, wallahi ku shirya gamuwarku da Allah ranar tashin alkiyama, sai kun yi bayani. Kun taimaka wajen lalata mana samari. Masu odar ƙwaya, Kun taimaka wajen kashe mana future na samarinmu matasa. Masu odar ƙwaya, kun taimaka wajen hana 'ya'yanmu karatu a jami'a. Masu odar ƙwaya, kun taimaka wajen rugurguza ƙarfin tattalin arzikin matasanmu, su zama 'yan kasuwa, su zama gogaggun manoma. Duk kun hana saboda kun kashe musu kwakwalwarsu da ƙwaya. Idan bera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Idan an ce kada ne matashi ya sha ƙwaya, to ya kamata kuma gwamnati ta tsananta hukunci ga waɗanda suke dilar ƙwaya ne, diloli ne na ƙwaya, suna sayar da ƙwayoyi a cikin mutane. Abun baƙin ciki, yau matasanmu a cikin unguwanni ake bin su da ƙwaya ana sayar musu. Abun damuwa, mai sai da hatsi a ɗaki ko mai sai da hatsi a shago, mai sai da dawa da gero da masara, wallahi malam, sai ga yana sai da ƙwaya. Sai matashi ya zo ce, "Ya akwai ne?" Sai ya ce, "Ya jira, akwai abar." In ka ji ana "Ya akwai ne?" to ana nufin akwai ƙwaya kenan. Me ya haɗa mai sai da dawa da gero da sai da ƙwaya? Mai shago provision, saboda lalacewar mu yau, mai sai da omo da sabulu da magi da gishiri da manja da kaza, wallahi malam, sai ka ga ashe dila ne na ƙwaya. Sai yaran nan sai su zo su ce, "Yaya, akwai ne?" Kawai inda mutane sai ce, "Akwai, ɗan jira ne." Sai ya sallami kowa ya ɗebo ya bashi. Abun bakin ciki, abun damuwa, yau a cikin gidajen matan aure ana sai da ƙwaya. Yanzu don Allah matasa, kun yi wa kanku adalci? Yanzu ku matan aure da suke wannan, kuke wannan mu'amala, kun taimaki kanku? Kina haifan 'ya'ya, kina da 'yan mata, kina da samari matasa, kina sai da ƙwaya, kin zama dilar ƙwaya a cikin gida, a ƙasar musulmi, a garin musulmi, a unguwannin musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan yana daga cikin abubuwan da suka lalata matasa, shaye-shaye. Daga yaro malam yana shan ƙwaya, ya fita daga hayyacinsa, ya zama cikakken mahaukaci. Zai tsallaka kwata sai ya ruga da gudu, sai ya tsalle yar gajeriyar kwata, amma da gudu zai tsallaka ta saboda kwakwalwar ta canja. Zai zo yana magana da ubansa kamar yana magana da ƙaninsa saboda ya sha ƙwaya. Wani ya ɗauki makami, matashi ne, ya yi kan uwarsa zai make ta saboda ya sha ƙwaya. Wani ya ɗauki kwalba ya fasa gindin kwalba ta lemu, suna musu da abokinsa, ya caka masa a ciki, ya ce sai in kashe kan kashe banza saboda ya sha ƙwaya. Yanzu wannan rayuwar ko matasa kuka zaɓa? Wani ya sha ƙwaya ya faɗa kwatar unguwarsu, ya kwana a cikinta. Duk ruwan kwatar unguwarsu yana tafi da kansa. Allah ya taimake shi, kansa ne yana waje. Ɗan ƙwaya me za a yi da shi? To muna son ku ne matasa, muke gaya muku ku nisanci wannan mummuna da ƙazantacciyar rayuwa da kuka zaɓarwa kanku na mu'amala da ƙwayoyi. Yanzu daga cikin manya-manyan matsalolin matasanmu a Najeriya shine mu'amala da harkar ƙwaya, safarar ƙwaya, shan ƙwaya, sayar da ƙwaya. Da ƙarshe mutum ya zama ɗan ƙwaya. Daga san shan ƙwaya kuma sai neman mata, zina, daga nan kuma sai sata. Mutum ya je ya sha ƙwaya, ya je ya sata, su buge su kashe shi. Nawa aka kashe da ƙwaya a kansu cikin maye suka mutu wallahi. Sai dai ya ji Munkarun da Nakirun yana tambayansa, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka? Yana cikin kabari, ya tashi a tashe shi da ƙwaya. Wallahi lalacewa ta kai ga yau hatta 'yan mata, yara 'yan mata suna shan ƙwaya. Wallahi ba za a aure ki ba, kuma za a hana aure ki tun da ke 'yar ƙwaya ce. Amma wai wannan burgewa ne yarinya ta rinka mu'amala da ƙwaya, wai da stress ya dame ta, da bakin ciki ya dame ta, da damuwa ya dame ta, sai ta je ta ɗauki ƙwaya sai ta sha. Yau wannan al'umma ana samu hatta yara ƙanana a makarantun primary suna shan ƙwaya. An kama yara suna yawan bacci a aji.
Aka zo za a yi masa horo, wani abokinsa yaro ya ce ƙwaya ba yake sha. Ashe lemon da ake bashi na break, har ya je a anguwa wani ya koya masa yana zuba wasu ƙwayoyi, sai ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, sai ya hambuɗa sai ya sha. Haka zai yini yana bacci a aji. Wallahi malam, an ci mu da yaƙi. Da haka wannan gaba ta lalacewar samarinmu da harkar ƙwaya, to wannan abu ya munana ƙwarai da gaske. Kun saba wa faɗin Allah, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Samarin ƙwarai, Ashabul Kahfi da Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, sun yi imani da ubangijinsu kuma muka ƙara musu shiriya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ƙwaya sai kuma harkar sace-sace. Sata ta yi yawa a ƙasar nan yau. Majoratin ɓarayinmu matasa ne, yara ne matasa, su an ɓarayinmu mafi rinjayensu. Idan ka ga a masallaci ana satar takalmi, in Allah ya so da aka kama ɓarawon takalmin, za ga yaro ne matashi. Idan ka ji ana satar waya, hayya hayya, ɓarawon waya, ɓarawon waya, wallahi da an duba za ga yaro ne matashi. Idan ka ga ana sane a kasuwa, yaro ne matashi. Idan ka ji ana satar akuya a unguwa, yaro ne matashi. Wani kan ɗan banza ma shi satar agwagi yake, shi kuma nan ya ƙware, matsiyaci. Duk inda agwagwa ta fito, ka duba agwagwa fa kaza ma, to shi kuma su yake ɗebewa. Akwai wanda a unguwarsu ya hana a yi kiwo, saboda duk wanda ya ɗaure rago ko tunkiya, wallahi sai ya sace shi. Duka wannan matasa suke yi. Muna zuwa da takalman mu masallaci, ba mu isa mu ajiye ba. Yanzu nan duk wa'azin nan da nake da karatun nan da nake yi, na zo masallacin nan wa'azi jiya, yau ma na zo. Ina shiga, wani nan agaji ya ce, "Malam, kawo takalmanka." Na ce, "Ni ma din sai su kwashe mu ko?" Wallahi kwashe za su. Shi ma dan agajin da ya karɓa, na ce, "Tsaya in ganka in gane ka tukunna." Ai ƙwarai ko da gaske. Na ce, "Bari in gane ka dan kan na fito neme ka rasa." Ba cewa ne ɓarawo ba ne ba, amma dai ai yana da kyau in fahimce shi, in gane shi ko. Me ya jawo mana wannan? Saboda tarbiyya ta lalace. Wallahi a inda aka ci gaba akwai ƙasashen da abun kunya ne wai ka zo masallaci ka rinka duba takalminka, wallahi ba sa yi. To amma yaran mu an lalata su da sace-sacen takalma. Waya kuwa, duk inda ka je kasuwar waya, barayin wayoyi dai masu kawo wayoyi suna sayarwa na mutane, wallahi ba a cewa komai. Idan ka ji ana ƙwace, yaranmu na matasa ne suke datse hanya su yi kwacen waya, wanda yau kwacen waya ya zama rampant a ƙasar nan. A tsare hanya, a buge mutum, a ɗaga masa wuka, a ce ka bayar da wayarka ko a ƙaddamar maka. In ka yi ka bayar, wallahi sai ya soka maka wannan wukar a maƙogwaronka, ya kashe ka, ya kashe banza. Dole ka ɗauka ka bashi. In kuma jarumi ne, ka buge shi ka wuce, ka karɓe wukar hannun nasa, ka zabga masa mari, ka ƙara gaba kuma ka tafi da wukar. Idan kuma matsoraci ne, sai ka ce gata, ka bashi, a zauna lafiya. Duk masu tsare mutane suna karɓan wayoyi a ƙasar nan, duk yaran mu ne matasa. Na taɓa zuwa wani wuri a wata hanya a wani gari wata ran, na dawo daga wani guri zan wuce, duka duka bai wuce ƙarfe 10 na dare ba, wallahi sai na ga an saka gate da mota ta. Kawai sai na ga wasu mutane da wuƙaƙe a hannunsu, duk wanda ya zo wuce sai a tsaye da shi, ana cajin shi, ana ƙwace wayarsa. Ni kuma na zo da mota, na ce tab, lalle yau za a yi gyaran hanya kenan. Na kunna wuta full light, na rage giya, na kama addu'a, na ce zan wuce. Ina zuwa, da Allah ya taimake su, to ba tsaye da ni ba. Dan ku da wani ya tsaye da ni a wannan gurin, wallahi sai dai ya ji shi a ƙasa kawai, gurgu ya zama gurgu kawai. Ai bai kamata ka bari wani ya zo ma ta'addanci haka kawai ba yi. Matasa, ku daina.
Wannan sana'a. Matasa, ku daina sata. Matasa, ku daina fashi. Matasa, ku daina ta'addanci. Matasa, ku daina kwacen jakar mata sun fito unguwa, sun fito daga asibiti. Matasa, ku daina haura gida. Matasa, ku daina balle motar mutane kuna musu sata. Wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Saboda munin sata fa, Allah cewa ya ɓarawo namiji, ɓarauniya mace, ku datse hannunsu, ku sare hannunsu, saboda sakayya ne da abin da suka aikata. Wannan kuma wata hukuma ce daga Allah. Laifin da ya kai ga Allah da kansa, duk tausayinsa da rahamarsa da jin ƙayinsa, ya ce a gutsure maka hannunka, ai ba ƙaramin laifi ba ne. Da haka sace-sacen wayoyi a masallaci, sace-sacen takalma a masallaci ko a makaranta, matasan mu, ku ji tsoron Allah. Shi yasa da yawan ku yau duk gidajen kurkuku na ƙasar nan ku kuka fi yawa. In dai za ka je gidan kurkuku a ƙasar nan, in Allah ya sa da za ka tarar da majority yaranmu ne matasa. Ku zo ku ci dawa, ku ci gabza, gwamnati ta kashe kuɗi a kan ku, kuma ba ku amfanar da iyayenku ba. Ubanka ba shi da lafiya, ya tsufa, ya yi furfura, ka zama ɓarawo, ka zama ɗan fashi, ka zama azzalimi, ka zama mazinaci, ka zama ɗan refin. Mahaifiyarka ta tsufa, tana buƙatar taimakonka da agajinka, amma ba ka iya amfanar da ita da komai, sai dai ka shuka mata baƙin ciki da ɓacin rai. Ana buƙatar irinka a jami'a a yau, ana buƙatar irinka a kasuwa a yau, ana buƙatar irinka a gona a yau, ana buƙatar irinka a wajen sana'o'i a yau. Ka kashe rayuwarka, ka ƙare da shaye-shaye da shan wiwi da taba da shan giya da shan kayan maye, ka ƙare a kurkuku. A je a yanka maka shekara 17, shekara 17 a kurkuku, ayin ka dawo sai dai kabari kuma. Irin wannan masifu da suka mamaye mu a ƙasar nan na lalacewar matasanmu, wallahi tallahi wannan abun bai yi ba. Kuma muna fata matasa za ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku gyara. Abu na biyu, ya ku yan uwa matasa, ku yi ƙoƙari ku inganta rayuwarku da ilimi da karatu. Idan na ce ilimi, na ce karatu, ina nufin ilimin addini a matakin farko da ilimin zamani a mataki na biyu. A haɗa guda biyun gaba ɗaya. Mu da mu muna kira a yi waɗannan abubuwan duka, ana da buƙatar su, larura ne. Kar wanda ya yadda ya zama jahili. Duk wanda ya mai da kansa jahili ya kashe rayuwarsa. Ya kai matashi, ka sani cewa a tsatsanka, a gadon bayanka, ba mamaki za ka shekara 100 nan gaba, ba mamaki za ka shekara 80 nan gaba, ba mamaki za ka shekara 70 nan gaba. Ka sani akwai 'ya'ya a bayanka, akwai jikoki a bayanka, akwai tattaɓa kunne a bayanka, akwai yara da za ka aura 'yan mata a bayanka. Idan ka lalata rayuwarka da jahilci, za ka yi rayuwa baka da inganci, baka da kima, baka da daraja. Da duk inda jahili yake, to mai karamar daraja ne a cikin al'umma. Da ka lalle ku inganta rayuwarku da zuwa makaranta. Ku je makaranta tun daga primary har zuwa university, sai ka gama. In ka karɓi kwalin, in kasuwa za ka yi, je kai kasuwa. In gona za ka je ka gona. Idan aikin gwamnatin za ka shiga, a fafata da kai, shiga. Kuma kar ka gaji, kar ka ji tsoron neman aiki. Na nema ban samu ba, na nema ban samu ba, baya nuna ba za ka samu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-dha'if wa fi kullin khair. Mu'mini mai ƙarfi, mu'mini mai power, shi yafi alheri, shi yafi soyuwa a wajen Allah mumini mai kazar-kazar. Amma dukkan su akwai alkhairi, hatta mai raunin. Ista'in billahi wa la ta'jaz, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz.
Hadisin Muslim, manzo Allah ce ka yi kwaɗayi akan duk abin da zai amfane ka ya kai matashi. Ihris ala ma yanfa'uk, komi zai taimake ka, komi zai amfane ka, ka yi kwaɗayin ya za ka same shi. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kar ka gajiya, kar ka ce da na yi kaza da kaza ya faru. Saboda haka a ganku gaba-gaba wajen neman ilimi da karatu da shiga jami'a, a ganku gaba-gaba wajen neman soja da ɗan sanda da custom da immigration da har ɗan vigilante har ɗan wacece, kome ku shiga. Wallahi idan ba ku yi ba za ku ga wasu suna yi, kuma baƙin ciki sai ya kusa kashe ku. Na nema ban samu ba, ba da hanya. Kana da Allah, ka je ba portal ake shiga a shiga ba, shiga ka nemi ɗan sanda, ka je ka kama sallah da daddare, ka je ka nemi hanyar da za ka iya samu. In baka da kowa, bar wa Allah, wallahi Allah zai baka. Muna buƙatar yaranmu matasa a cikin 'yan sanda barkate, muna buƙatar yaranmu matasa a cikin soja barkate, muna son mu ga yaranmu matasa a cikin DSS barkate, immigration barkate, custom barkate. Duk wani aiki da kuka sani na ɗamara, ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga, kar ku gajiya. Kuma a nan nake kira ga 'yan siyasa. 'Yan siyasa, ku sani cewa ba waɗanda suke taimakon ku a tafiyar ku irin matasa, kuma matasa su ne gishirin tafiya. Duk wani ɗan siyasa da yake da wata dama, babban abin da ya kamata ya taimaka wa matasan shine sama musu aiki. Magana ta Allah, ana ta suka, ana ta magana, yara sun lalace, matasa suna shaye-shaye, matasa suna ɗauke-ɗauke, suna ta'addanci, suna kaza. To ya kamata kuma ku yi suka cewa matasa sun yawa suna zaune ba a ba su aikin yi. Yanzu wani yana da niyyar da zai iya ɗaukan mutum 100 a garinsu ya sama masa ɗan sanda ko soja ko immigration ko kwastam ko nawa, amma wallahi ko mutum ɗaya ba zai ɗauka ba. Sai ya zo neman zaɓe ya cika gari da fasta. Amma ku bincika kujerar da ya je Abuja ya zauna ko kujerar da ya samu a jiha, 'ya'yanku nawa ya ɗauka? Wallahi sai kun fara yin keke da keke ga mutanen nan. Me ka mana? Me ka mana? Tun da yanzu kana so mu maka, me ka mana? Walbani walbaka walhanani walƙememe. Ƙwarai ko da gaske, ita siyasan nan da kuke gani, kujerun nan na mulki da mutanen nan suke nema a tunkuɗa su, a tunkuɗa su, a kai su, maslaha ce ta kansu suke fara kula da shi. Meye amfanin ka hau kujerar baka taimaki al'umma ka ba? Kuma dan me za a mai da mu 'yan jagaliya, mu ta ihu da fassarka, muna sare-sare, muna shaye-shaye, muna ta'addanci, muna saran mutane, mu zo mu gama duk wannan gabaki ɗaya, da mun tura ka a mota sai ka bar mu da hayaki a garinmu, sai mu neme ka mu rasa, sai ƙarshen shekara uku ta huɗu an zo nema, lokacin zaka zagayo muna ganin kawai ka zo neman taimako. Wallahi baka isa ba. Ku ba su commitment. Soja nawa ka ɗaukan mana, ranka ya daɗe, a wannan garin namu? Ɗan sanda nawa ka ɗaukan mana a nan garin, ranka ya daɗe? Kwastam nawa ka yi wa hanya, ranka ya daɗe, a wannan garin? Nawa ka sama wa jami'a a wannan garin? ‘Ya'yan talakawa nawa ka ɗauki nauyinsu a wannan garin? Amma muna ganin ka kullum kana yawo, kai ne Ingila, kai ne Amerika, kai ne kaza, kamar tsuntsu. Muna nan muna cikin wahala. Da haka yana daga cikin abin da za a inganta rayuwar matasa, a ba su aiki, a ba su aiki, a ba su aiki. Kuma wannan shine zai taimaka a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sani muna karantarwa, muna wa'azi. Matasa kayanmu ne, kuma mun san ciwukan matasa da damuwarsu.
Wallahi matasan Najeriya da yawansu mutanen kirki ne, mutanen arziki ne. Me suke nema? Kulawa. Kuma abin ciwon shine mutum yana da damar da zai taimaka din kuma ba zai taimaka ba. Sai an zo za a tafi kamfen ko za a tafi menene, a ɗauko bokita a zuba kayan maye da kayan abin nan, a ɗura wa yara sha, a ba su makami, a ce su je, duk wanda ya tsaya a bakin akwati ku sare shi. Mu ce wallahi ranka ya daɗe, ba wanda za mu sara, duk wanda ya mana aiki ya zo mu dangwala masa, mu dangwala, mu dangwala, mu dangwala, mu taimake shi. Wannan shine tsakaninmu da ku 'yan siyasa, ku yi mana mu yi muku. Amma in samari sun gane karatun kenan. Idan ba ku yi mana ba kuma mutum zai zo ya ta tagumi, ba amfani mutum ya samu dama bai taimaki al'ummarsa ba. Malam, duk inda ka zaga zaga matasa a zuba, malam, ba su da aikin yi. Wani yana buge wani da mashin, sai ka ga mutum 100 sun haɗu matasa, kai ya haka yi, kai ya ne, waye mai laifi ne? To ba su da aikin yi, a zaune suke a wurin. Da an zo abun kallo, wallahi kafin a juya wani abu ya faru, sai ga matashi 350 ba sa zuwa gona, ba sa zuwa aiki, ba sa zuwa kaza, a zaune suke ba abin da za su yi. Da haka idan ana so a samu security a ƙasa, kamar yadda muka sha bayani, ku shagaltar da matasan nan, ku ba su aiki. Yanzu malam, hatta fa mu yanzu fa a nan arewa, sai wani daga kudu, ko tsohon soja, ko tsohon ɗan sanda, ko tsohon wani jami'i, sai ya taho, sai ya zo ya buɗe kamfani na security. Wallahi azimu malam, kamfani na security na gadi ba, wai shi ne yake da tunanin da zai wannan. Wallahi malam, mai digiri sai ya kawo takardun, sai ce na so a ɗauke shi. Kanka ga yadda kamfanonin suke taimakawa yara matasa. Yanzu wani ne fa ya yi ritaya, ya ga cewa bari ya samu abin da zai rayu kuma ya taimaki yara, sai ya ɗebi matasa barkace ya musu training. Su suke gadin gidaje, su suke gadin shaguna, su suke gadin kasuwanni, su suke gadin masallatai, su suke gadin wasu kamfanoni. Da ana ba samun musu aiki ba, a wata ana ba su 25,000, 20,000, 15,000. Kaga wannan ba musulmi ba ne, amma ya zo ya ba wa al'ummar arewa gudunmawa. To ina tsofaffin sojojin mu? Ina tsofaffin 'yan sandan mu? Ina tsofaffin jami'an mu? Tun da gwamnati ba za ta iya ba da aiki ga kowa ga kowa ba, a yi ta ƙirƙiran waɗannan kamfanoni na samar da tsaro, zai taimaka wa ƙasa wajen samun security da zaman lafiya. Duk inda ka je za ka akwai mai sa ido. In masallaci ka je akwai mai sa ido. Idan bakin shago ka zo akwai mai sa ido. Dan Allah ba a yi keeping yaran nan busy ba? Wani yana da mata, wani yana da ƙanne 'yan mata, wani yana da uba diabetes ya kwantar da shi, wani yana da uba ciwon hawan jini ya kwantar da shi. Da wannan aikin da zai yi zai taimaki ubansa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Amma mu matsalar mu tunani ma, mu yi tunani ya za mu yi creating jobs, ya za mu yi creating aiki mu taimaki yaran mu matasa, ya wahala, babu, sai kaɗan daga cikin mu. Da haka muna kira a wannan dama, mun hana matasa su sha ƙwaya, mun hana matasa su sha giya, mun hana matasa su haura gida, mun hana matasa su yi fashi da makami, mun hana matasa su bi mata, mun hana matasa su yi abin da za su yi na barna. To ko kuma sai ku ɗauke su aiki, ku yi keeping ɗin su busy. Allah ka shaida mun yi abin da ya kamata mu. Duk imanin yaro da takawarsa, an ce kar yayi, kar yayi, kar yayi, kar yayi, ya zo ya zauna ba abin da zai yi. Ba dole wani azzalimi ya zo ya amfani da shi ba, ya zo ya ɗora shi akan hanya mara kyau. Ga 'yan mata nan su ma ba za mu basu a baya ba, su ma suna nan barkace. Su kuma abin da nake cewa, dan Allah a aure su, a aure su, a aure su, a aure su dan Allah. 'Yan mata, kai matan ka nawa? Ka yi bayani, matan ka nawa? Zan fara bugawa da kai tukuna. Kana tsoro ko? Yana tsoron matarsa. To mu rufa mai asiri. Abin da yasa na ce a aure su, aure su, wallahi malam, duk wanda yake da ya budurwa yau a gabansa, to wallahi yana da damuwa. Yanzu babban tashin hankalin yaranmu 'yan mata samun saurayi mai aikin yi, mai sana'a, mai mutunci da zai iya riƙe ta, ba wai sai mai kuɗi ba.
Ga samarin sun balaga, sun balaga har sun zama balangu, sun fara konewa, amma ba kuɗin aure, ba kuɗin aure, ba kuɗin aure. Saboda me? Ba aikin yi. Ga 'yan matan nan malam sun girma, yarinya karama fa yar junior secondary school sai ga ta zo gaban maza tana yar secondary school fa, yar junior secondary school, wai ita ma ta nuna wai fa ta kai manzali. In baki yi da gaske ba sai kin ƙara shekara 12 in ba sa'a kika yi ba. Ba a aure, matasa ba sa yin aure saboda yanayi. Wasu kuma wayo ne yake hana su su, wasu kuma tsoron talauci yake hana su. Barin 'yan mata suna yawo a titi ba a aurar da su ba barazana ne ga tarbiyyar al'umma. Idan girma ya yi girma suka buƙaci maza ba a aure su ba, to za fa su nemi hanyar da za su biya buƙata. An kawo min yarinya wata karama, masha Allah tabaraka, kyakkyawan yarinya, masha Allah tabarakallah. Ka yi kabbarar ka a banza, ba ka da kuɗi aljihun kana wani Allahu akbar. Wani ya ce malam wannan yarinyar kai mata wa'azi. Na ce me ya same ta? Ya ce malam kai mata wa'azi, yawon banza take. Na ce ke me ya kai ki? Ta ce wallahi malam yanayi ya sa ni ban yi aure ba, kuma ina buƙatar in ci in sha, ina buƙatar waya, ina buƙatar jan baki, ina buƙatar ɗan kunne, ina buƙatar atamfa, ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza, kuma ni ba ni da wanda zai mun. Yaya kike rayuwa? Ta ce malam ba zan ɓoye maka ba, mutunci na nake bayarwa a biya buƙata a kaina a bani kuɗi, in suka ƙare kuma in daɗa komawa a biya buƙata a kaina a bani kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau malam yara 'yan mata su suke neman mazan da za su aure su. Da kaga yarinya ta fara gaishe ka, na kwana lafiya, kwana biyu kuna kallo, to buƙata take. Yaya za ta yi? Saboda in ba ta yi da gaske ba sai ta yi kwantai. Da an ga ɗan saurayi matashi yana ɗan karya irin hularsa irin ta alaran maɗin nan, ga gemunsa lafiyayye ko furfura babu, ba irin nawa ba, gajiya ta gajiyar da ni, sai ga yana kasuwa sosai. To amma me ya bayanin? Ita mace kamar kura take, ka san kura akwai cin nama. Duk wanda ya ɗauko kura ya ɗaure sai ya tanadar mata nama. Haka duk wanda ya ɗauko mace ya ajiye a gida, wallahi sai ya taɓa aljihunsa. Manzo Allah ya ce ku yi aure, tanakahu tanasalu, zan yi alfahari da yawan ku. Amma Qur'ani ya gaya mana ka'idar yin auren: fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyamah wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan. Na'am.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Na'am.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم
Haka dai.
فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Sai me?
وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Na'am.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Allah. Na'am.
ومن يكرهن فإن الله فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Sai ka karasa. Wato abu ɗaya nake buƙata a ayar farkon ta kawai nake buƙata, amma daɗin karatun sai yasa na ce ci gaba kawai. Allah ya ce waɗanda ba su da hali da ikon yin aure su kame. Yanzu lakca ta na tsallaka na shiga gaba ta biyu, shine ta aure. Wanda bai shirya ba ya haɗa kayansa ya yi gaba. Mu yanzu bayanin harkar aure za mu yi.
Da wanda ya yi da wanda yake da niyya. Ku samari ba kwa san aure? Ba ku da buƙatar aure? Allah ya kawo kuɗi ku yi aure. Allah ya kawo masu kauri. Allah ya kawo masu matsi. Allah ya kawo na hawa mota da gina gida da auren mata, masha Allah tabarakallah. ومن حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق بنايا.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Cewa Allah ya waye hana jin daɗi da kwalliya da morewa ta duniya, waye hana in an samu dama? Sai Allah rama ya ce ai ga ya musu ma qul hiya lil ladina amanu, ai na masu imani ne ai. Da haka wanda ya samu dama ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya ɗinka mai kyau, ya hau mai kyau, ya taka mai kyau, ya makale mai kyau, ya mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kaga na ce maka kar ka sha ƙwaya, kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka yi kaza, kuma na gaya wasu yalla bai da suke Abuja su sama maka aiki. To bayan ka samu aiki ba sai ka yi aure ba? To shine bayanin auren yanzu muke yi. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Amma Qur'ani yayi bayanin waye zai yi aure, shine mai hali. Jama'a, kada wani ya je ya rikito aure ba shi da halin aure. Kada wani ya je ya rikito aure ba shi da aikin yi. Kada wani ya je ya rikito aure ba shi da sana'a. Kada ki je ki makale wa saurayi ki ce sai an zo an yi aure bai da sana'a, bai da aiki. Wannan yanayi yanzu a Najeriya ba zai yi mutum ya auri mace riƙe ta bai da sana'a ba. In ba haka ba darajar ka za ta zuba. Dan duk da kawaye gari ta ce kawo, ka ce babu, ba ni ta ce babu, to wallahi baka isa ka ba da umarni a gidanka ba. Shi yasa Qur'ani ya ce wanda ba su da hali su riƙe su kame hatta har sai yughniyahum Allah min fadlihi, Allah ya wadatar da su. Da haka da nace aure ina nufin mai halin yin aure nake nufi. Wanda ba shi da aure, wanda ba shi da hali, ya rungumi azumi, ya je ya nemi buhun lemon tsami ya ajiye a ɗakinsa, ya rinka matsawa yana sha, dan lemon tsami yana taimakon samari da daidaita sha'aninsu. Sauran bayani kuma daga baya kwa ji fashin baki. Manzo Allah ya ce ku yi aure tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Tunda annabi ya ce ai aure, waɗannan 'yan mata da suke yawo a bakin titi sun gama sakandare ba miji, sun gama diploma ba miji, sun gama NCE ba miji, ta gama digiri ba miji, ta yi master ba digiri ba miji, ta yi Dakta ba miji. Wata an ce tana neman profesa ma ta ce har yanzu dai Allah bai kawo miji ba, duk a matsayin budurwa. To wai aljanu ne za su zo su aure su in ba ku aure su ba? Haka kowa ya shirya ya shiga daga ciki. Ba wai ka tsaya kana ta fama da awakin gidanku ba, kullum awaki suke tada ka ƙofar gida. Ba wai ke ta fama da yara suna kawo ma dumame suna cewa ya ƙi ya buɗe, a ce ku cinye ku tafi ku rabu da shi ba. Ku yi aure ku samu kima, ku samu daraja, kun raya sunna kuma kun samu ɗaukaka, kuma kun rage yawan 'yan matan nan a titi. Wani ya gayyato abokinsa matashi bayan ya yi sabon aure, ya kira shi ya ce kai wani je talaka, mu je ka ci abinci a gida. Ya ce wulakanci za ka wuce, ka zo a buɗe maka ido kana shirme. Ya kai shi gidansa, yana shiga falonsa ya ji wani turare na amare yana buge shi. Ya ce kai, turare ya je yana buge shi. Ya ga wasu irin kujeru a shimfiɗe, ya ga wata center table a shimfiɗe, ya ga wata sikirin talabishin a jikin bango. Kawai sai ga wata yarinya ta so da hijabi da niƙabi da safa, ta tsuguna ta ajiye kunun zaki da tsimi da lemo. Ya ce ta lalle wani ka gama da mu. Ya ce tukuna ma tukuna, ai sai an kawo shinkafa da miya da naman kaza za ka gane na gama da kai. Ya sha, ya sha, ya sha, aka kashe mai zuciya. Ya ce kawo abinci. Ya ga wasu irin sababbin kwanuka Marfin kwanon shi kansa wajen ɗaukansa da yatsa ake ɗaga shi haka. Ya ga wani kwano mai wani gilas gilas, ya ga wani kofi yadda ka san wato takalmin sarauniyar Ingila, wato ɗan tsire mai shegen tsada. Ya ga wani kyalle an lullube abinci, ya buɗe ya ga lemo an yi masa wani yanka na gadara. Ya ga wannan ina irin kokomba ɗin nan an mata wani irin yanka na style. Ya ga salak irin yadda aka gyara shi, ya ga wata miya malam, ya ga namu a cikinta suna liƙaya, ya ga kaza ya kaza, ya ce ashe haka auren nan yake. Ya ce ai sauran bayani ma tukuna. Ya ci ya sha ya yi gyatsa. Abokinsa ya ce to sai ka ɗan ƙarasa, zan rufe ƙofa. Ya zai dole haɗa kayan sai gaba. To wallahi idan ba ku yi aure ba kun yi ta gamuwa da wannan bacin rai kenan. Wani yana da halin yi ya ƙi yi. Ka sani cewa rayuwarka ba za ka ji daɗi da kwanciyar hankali ba baka da iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu taron matasa, ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama da ikon yin aure a cikin ku ya aure. Saboda aure yana taimakawa wajen kame ganin mutum, wajen tsare mutuncin mutum, da sauran albarkatun aure da alherin aure da Imam Ghazali ya yi ta bayani, ba za su irgu ba za su wato iyakantu ba. Wanda yake da iko ya yi, wanda bai da iko ya jira ya yi ta addu'a ya roƙi Allah. Daga cikin manufofin aure samun kwanciyar hankali da samun soyayya da nutsuwa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaji bayan. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta muku min anfusikum, daga cikin ku matan da za ku aura ko mazan da za ku aura. Me ya manufar yin aure da Qur'ani ya ce litaskunu ilaiha, dan a samu sukuni da kwanciyar hankali. Ashe a cikin yin aure akwai samun sukuni. Me sukuni? Nutsuwa. Me sukuni? Peace of mind. Me sukuni? Kwanciyar hankali. Yaushe gwauro, yaushe tuzuru zai samu sukuni? Gwauro, gwauro, tuzuru, tuzuru, ka yi aure ka huta. Litaskunu ilaiha. Yace bayan wannan waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya, mawadda, love, wa rahma, da tausayi da jin kai a tsakaninku. Wallahi malam, baka san ana son ka ba sai ka yi aure. Ai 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 duk wanda yake zaune bai shiga daga ciki ba, in dai baka yi aure ba, ai baka ma san ana son ka ba. Ai sai ka yi aure ne zaka gane ashe akwai mai ƙaunar ka a duniya haka. A baka abinci da safe, a baka da rana, a baka da daddare, a gyara maka hula, a miƙa maka agogo, a wanke maka takalmi, a goge maka, a wanke maka kaya, a shanya maka, a kula maka da gida, a gyara maka shimfiɗa. Idan ka zo a ce maka sannu da zuwa, idan za ka tafi Allah ya dawo da kai lafiya, idan ka kaza. Malam, duk wannan alheri ne da albarka da ake samu a cikin yin aure. Bayan samun lada, kawai za ka zo ka zauna kana ta fama kana wahala. Kai da kai nake, kai da kai nake. Dan na ga mutanen nawa ne gaba ɗaya akan dutsen nan, ba mata ba niyyar mata, ana zaune ana tsugune. Ka shirya, ka kimtsa, ka shiga daga ciki. Kaga duk wannan Mawadda ce wa rahma. Idan baka da lafiya, a zo a zauna kusa da kai, ana yaya jikin naka, shayi za ka maka, kunu kake so, taliya kake so, to soyayyen nama kake so. Ashe rashin lafiyar nasa kaza yake nema kenan da soyayyen nama. Duka wannan yana da ƙarshen wato rahama ɗin da jin kai da ake samu. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan yana daga cikin ayoyi, amma ga mutane masu yin tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi aure. Kun san mata annabi nawa? Wajen 13 ko 12 ko 9 duka. Amma ni da kai an halatta mana iya guda nawa? Guda huɗu ne kawai. Fanki huma qabalakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce ku aura abin da ya muku daɗi minan nisa'i na mata masna. Ga duba Qur'ani biyu ya fara ambata. In akwai wani jarumi da ya isa matashi ya je ya fara neman 'yan mata guda biyu, ya kawo mu masallacin nan a ɗaura aurensa shi shi kaɗai guda biyu. Na'am na'am, kana ta na'am na'am. Idan da wani zai yi haka ya halatta. Wani yaro ya zo ya same ni wata rana, ya bani invitation guda biyu. Na ce ya haka haka? Sai ce duba ka gani mana, wance wance da wane na ga sunansa, wance wance da wane na ga sunansa. Na ce kai? Ya ce wallahi malam wata kyauta ce Allah ya yi mun. Na ce ashe? Na ce yanzu aure biyu za ka yi? Ce ƙwarai kuwa, akwai wacce za a ɗaura ƙarfe 11, akwai kuma wacce za a ɗaura da azahar. Ka taɓa aure? Ce wallahi ban taɓa ba. Na ce yanzu tirela biyu za ka ja a lokaci guda? Ya ce wallahi zan ja su malam. Kuma hakan aka yi. Na ce to waye uwar gida a ciki? Ya ce yar ƙarfe 11 ita ce uwar gida. Waye amarya a ciki? Yar ƙarfe 1 ita ce amarya. Na ce yanzu kuma sun yadda? Ya ce a yadda kai malam, ai tuntuna ma har sun zama kawaye, ai suna gaisawa. Malam yan mata ne na zamani wayayyu, ba masu shegen bakin kishi ba. Wayayyu sun gane, suka ce mijinmu ne dole mu kula da shi, mu taimaka masa, mu masa kaza. Ya ɗaura aure kuma ya zauna lafiya da su har yau. Ɗalibina ne, na sani wallahi bai taɓa kawo mun kuka an samu matsala ba. To idan ka shirya dan Allahu akbar, ka zuba guda biyu rana ɗaya in ka isa. Bismillah. Wa sulasa ko uku, wa ruba ko huɗu, duka wannan Allah ya halatta. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, duka wannan alkhairai da wannan daɗi da na gaya muku, ga samun lada ga ibada, aure kuma yana da 'yan matsaloli da ba za a rasa ba, wanda zan rufe ne da ambaton waɗannan matsaloli don mu gyara zamantakewar mu, mu ci moriyar auren da aka ce mu yi a shari'a. Daga cikin matsalolin ma'aurata guda biyu, ina magana ne ina nufin guda biyu, zan faɗi na mace kuma zan faɗi na namiji, ko kuma waɗanda dukansu gaba ɗaya yana damun su. Jama'a, an ce a yi aure. Daga cikin larurorin da ake samu na aure a yau a wannan zamani akwai rashin iya ɗaukan nauyi. Mutum ya zo ya tara mata, ya zo ya yi aure ko matarsa ɗaya, amma baya iya kulawa da ita, baya iya bata wurin zama ingantacce da ya kamata, baya iya bata abinci yalwatacce wadatacce. Da yawa duk da muka je wa'azin mata sai sun aiko mana cewa malam mijinmu baya ciyar da mu, malam mai gidanmu baya iya ɗaukar nauyinmu. To kaga akwai matsala ta rashin ciyarwa. Don haka ya ku bayan Allah, ku sani cewa duk wanda ya aure akwai hakkin Allah a kansa ya ciyar da matar da ya ɗauko ta. Kuma ba ubanta ne zai ciyar da ita ko yayanta ba, ko ubanta yana da fanta ba sama, hakkinka ne kai mijinta ka ɗauki nauyinta ka ciyar da ita.
Manzo Allah ya ce ku ciyar da su daga abin da kuke ci. Qur'ani ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Allah ya ce inda kuka samu abinda Allah ya baku, ku ajiye matan ku a wurin. Ma'ana in mutum zai yi aure sai ya samu wurin zama. Dole ne mutum ya samu wurin zama ingantacce da ya dace da shi ya zauna da matarsa. Kuma Allah ya hana a cutar da mata, wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Allah ya hana kuntatawa iyali, barin iyali da yunwa, barin iyali da talauci. Wannan ba daidai ba ne, sabawa shari'a ne, kuskure ne, cin amanar aure ne. Da yawa daga cikinmu akwai wanda ba sa iya biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta, akwai wanda ba sa iya kai iyalinsu hatta islamiyya su biya musu kuɗin islamiyya. Wallahi ka sani, bacci bai kama ka ba, zama bai kama ka ba, surutu bai kama ka ba, sai ka je ka nemo abinda za ka ciyar da 'ya'yanka, ka shayar da 'ya'yanka, ka ba su sutura, ka biya musu kuɗin makaranta, ka ba su wurin zama, ka ɗauki nauyin zuwansu asibiti. Wannan duk hakkin uba ne akan iyalinsa. Matarka ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta sutura, ka ba ta magani, ka kula da lafiyarta, ka kwantar mata da hankali, ka agaza mata, kar ka cusa mata bakin ciki da bacin rai. Wannan hakki ne idan mutum ya yi aure ya kula da shi. Amma yau daga cikin ma'aurata akwai wanda ba sa wannan. Mutum ya bar iyalin cikin yunwa, ya tafi kasuwa ya je ya rinka cin abinci mai kyau. Mutum ya bar iyalinsa cikin ƙishirwa, ya je yana shan lemuka kala-kala. Mutum ya bar iyalinsa cikin tsiraici, matansa ba su da kayan da za su sa, 'ya'yansa ba su da suturar da za su sa, shi ku kaya ga su nan bai san adadin kayan da yake sawa ba. Wallahi wannan zalunci ne. Ka je ka tara sutura, ka tara kaya, amma 'ya'yanka suna yawo tsirara, 'ya'yanka suna yawo ba abin sawa, matanka suna yawo ba su da sutura, kai kuma kana da wadata. Wallahi wannan ba daidai ba ne, zalunci ne da rashin tausayi. Da haka ku sani, hakki ne na 'ya'yanmu, hakki ne na matanmu, mu taimake su, mu agaza musu, mu yalwata musu, mu ciyar da su, mu faranta musu, mu yaye musu damuwa, mu cire musu bakin ciki. Amma mutum ya zo ya aure, ya zo ya tara iyali, ya zo ya miƙe kafa, ya zauna baya ɗaukar nauyinsu, wannan ba daidai ba ne. Sai gadara tara 'ya'ya, sai gadara haihuwa, amma babu gadarar kula da 'ya'ya. Babu, ba a biya wa yara kuɗin makaranta, ba a iya taimakon yara su je su yi ilimi ingantacce. Kowa ya sani yau ilimin yaro sai da kuɗi. Kowa ya sani yau inganta rayuwar ɗanka sai da kuɗi. Da haka iyaye, ku taimaki 'ya'yanku, ku agaza musu. Na faɗa a wani karatu da ne na mata, na ce duk wanda Allah ya jarrabe shi da yarinya budurwa ko 'yan mata, to ku ba su extra care. Not only care, extra care. Ku kula da su sosai. Kada mutum ya bar yarinyarsa budurwa cikin matsi da talauci. Duk abin da ake bukata na rayuwa na rufin asiri, ka rufa mata. Kaga ba ta zuwa aiki tana samun kuɗi, kaga ba ta zuwa tana kaza, ba ta da hanyar samu, ba sana'a take ba kaza ba, kuma girma ya kama ta, tana buƙatar atamfa mai kyau, tana buƙatar ta sa gele mai kyau, tana buƙatar sa agogo mai kyau, tana buƙatar ta rike yar wayar ta daidai gwargwado da za shiga cikin ƙawaye, tana buƙatar kaza, tana buƙatar kaza. Wallahi duk uban da yake da yarinya budurwa ya zuba mata ido baya bata dan welfare yan 2000, 3000, 5000, 10,000, 50,000, dubu kaza, wallahi za ta je ta nema a wajen samari matasa. Duk lokacin da ka waye gari yarka budurwa tana zuwa tana karamar murya a wajen wani saurayi matashi dan ya bata kuɗi ta sayi waya, dan ya bata kuɗi ta sayi atamfa, dan ya bata kuɗi ta sayi agogo, dan ya bata kuɗi ta sayi jambaki, dan ya bata kuɗi ta sayi gazal, wallahi ka buɗe hanyar halaka, ka buɗe hanyar lalata yarka. Ina tabbatar maka za a iya bata wannan kuɗi kuma a nemi mutuncinta. Da haka kulan da ake basu ya kamata tafi kulan da ake bawa samari matasa. Dan yaro saurayi matashi zai iya zuwa yi a caba ya samu kuɗi, ya hau a daidaita sahu ya samu kuɗi, ya je ya aiki a shago ya samu kuɗi. Ita kuma yarka budurwa matashiya, ina za ta samu wannan kuɗin? Ubanta bai bata ba. Uwarta ka talautar da ita, ka barta cikin talauci, ba ta da sana'a, ba ta da aiki, a ina za ta samu? Don haka suna buƙatar man shafawa, Suna buƙatar 'yan turarurruka, suna buƙatar 'yan abin da za su gyara jikinsu, suna buƙatar 'yan takalma na zuwa makaranta, suna buƙatar sutura za shiga cikin ƙawayensu. Bai kamata ka bari 'yarka budurwa tana cikin talauci sai dai ta yi ta buga wa samari waya su kawo mata kuɗi ba. Wallahi suna kawo mata kuɗi, wata ran kuma za su nemi mutuncinta. Ku riƙe wannan saƙon, zai taimaka muku kwarai-kwarai da gaske. Abu na biyu daga cikin matsalolin ma'aurata shine cin amanar aure. Duka biyu, kamar ya cin amanar aure, matan aure wasu suna cin amanar mazajensu, mazan aure wasu suna cin amanar matayensu. Yau Allah ya jarabe mu a wannan al'umma, maza sun shagaltu da neman matan banza na waje. Mutum yana da matarsa ta sunna, amma yana zuwa yana neman matan banza. Ya ƙi ya ɗauke nauyin matarsa, ya ƙi ya rufawa matarsa asiri, ya ƙi ya taimaki matarsa, amma yana taimakawa budurwarsa, yana taimakawa dadiranta, ko yana taimakawa kaza ɗinta. Ya bar matarsa cikin talauci, ya bar matarsa cikin bukata, wallahi bai da lokacinsu. Wani ya ƙaurace wa matarsa wata 2, wani ya ƙaurace mata wata 6, wani ya ƙaurace mata shekara guda, wani shekara 2, wani shekara 3, wani shekara 4, wani shekara 5, wallahi har shekara 7, 8, 9, 10 ana ƙaurace wa mata. Me yake yi? Yana bin matan banza. Wata ta ce, na kama mai gidana da kwandam a cikin jakarsa, briefcase ɗinsa, bayan ya dawo daga tafiya. Wata ta ce, mijina kullum idan ya dawo sai ya dawo da alamar fasikanci a wandonsa, ya je ya yi fasikanci kuma ya zo ban ɗaki na ya wanka, sannan ya zo ya kwanta ma a ɗaki. Wata ta ce, na kama mijina yana bidiyo call da matan banza, sun kwaɓe kayansu, sun yi tsirara, mai gidana yana yi da su. Wannan cin amanar aure ne, wannan yaudara ce, wannan kuma ha'inci ne. Kuma ina jiya maka tsoron kada a yi wa 'yarka budurwa bayan ka aurar da ita. Wani yana neman mata, ya je ya aurar da 'yan matansa, shekara guda ba ta yi ba sai ga 'yarsa ta zo tana kawo kukan cewa baba, mai gidana mata yake nema. Sai ɗora hannu a ka ya shiru. Sai uwar ta yi haka, ta ce, Alhaji, ga abin da nake guje mana, Alhaji, ga abin da nake gaya maka. Ta ce, Alhaji, ga shi abin da kake yi yau an yi wa 'yarka. Allah baya ƙarya, Allah ba zalimin bawa bane ba. Da ka duk wanda ya je lalata 'yar wani, wallahi sai an lalata sa. Duk wanda ya je ya yi aure ya ci amanar aure, ya tozartar da matar da ya aura, wallahi sai an yi wa 'yarsa. Kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Kamar yadda ka yi haka za a yi maka, kuma lalle za a yi maka sakayya ne a bisa jinsin aikin da ka yi. Da haka yawan neman mata da yau maza suke yi ya yawa. Mutane sun cika wayoyinsu da hoton 'yan mata. Kuna da matan ku na aure na sunna, mutane suna maganganun batsa da 'yan mata a waya. Mutane suna wai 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 sex chat, wai sex chat. Wal iyadu billah, haram alaika ya akhi, haramun alaika kai wannan kazanta, ba daidai ba ne, cin amana ne. Mu dawo kan mata da yau a cikin ƙasar nan, a cikin al'ummar mu akwai matan da su ma mayaudara ne, maha'inta ne, suna zuwa suna neman maza bayan suna da aure, suna da samari a waje. Wai bayan mace ta yi aure, wai tana da wani saurayi, wai tana da boyfriend, ko tana da bestie, ko tana da sweetie, ko tana da wace ttt tsiya. Subhanallahi alazim. Maza suna zargin suna kama matansu suna alaka da wasu. Wannan ba daidai ba ne. Hajiya, ki sani cewa ke nan matar Alhaji ne ke kadai. Ki sani cewa zuwa ki je ki alaka da wani namiji da ba mijinki na sunna ba, yaudara ce, cin amana ne. Kuma ki je ki lalata matar, ki lalata mijin wata. Yanzu abin da yake faruwa, mace matar aure sai ta ɗauki waya tana neman maza da kanta, take farauto maza. Wannan cin amana ne na ma'aurata. Kun ga wannan bayanin a cike yake a cikin gidajenmu wallahi, sai wanda Allah ya kubutar. Bayan wannan, larurar mata da ake da shi na zazzafan kishi. Kishi ya yi yawa wa wasu matan. An samu mata a ƙasar nan, wata ta kashe ɗan mijinta saboda kishi, wata ta zuba shinkafar ɓera wa 'ya'yan mijinta, wata ta ce in dai za ka ƙara aure to sai dai ka tafi lahira.
Wata ta ɗauki reza ta yanke gaban mai gidanta saboda zai ƙara aure. Wata ta yi addu'a ta ce Allah ya jarrabe shi da talauci in dai zai ƙara aure. Duk a cikin matanmu, matan Bahaushe ba Fulatani. Wannan kishin ina zai kai ku? Ina baki wasiya, ina sanar da ke, wallahi duk ran da namiji ya ce zai ƙara aure ko, to ki ƙare sa da Allahumma sallim sallim, wallahi sai ya ƙara. Wani abu ne kurin tabbatacce, in dai namiji ya furta ya ce zai yi aure, kurin ki shafa wa kanki ruwa kawai sai ya yi auren nan.
وكان أمرا مقضيا.
To ka ji ana ma, to ni ba ruwana in matarka ta ji ayan nan da ka jawo, wai wani al'amari ne wai an riga an kaddara shi, wai maganar ƙara aure wato sai an ƙara. Allah Allah ka isar da saƙon nan ga mata alarama. Idan ka je kaka kira ni sulhu, tunda ka ce wa kana amran maqdura, yawwa, ko amran maf'ula Maqdiya.
مقضية.
Dan haka ya ku yan uwana mata, ku rage zafin kishi. Nana Aisha ta ce a matsayinta na mata annabi, ta ce ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai zafin kishi. Ta ce ni kishi na hadda matattu ma nake yi. Kamar ya bata ƙyale na Khadija ba akan kishinta. Wata rana annabi ya zo yana Khadija, Khadija, Khadija. Sai na Aisha ta ce da shi, wai ya Rasulullah, me kake damuwa sallallahu alaihi wasallama kana kiran wata matar da ta riga ta mutu? Ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Annabi ya ce wallahi Allah bai canja mata fita ba, wallahi Allah bai canja mata fita ba, wallahi Allah bai canja mata fita ba. Kawai sai na Aisha ta yi shiru. Daga nan ba ta sake faɗan wannan magana ba. To wannan in ya nuna wani abu, yana nuna a gida in aka taɓa ka, kai ma ya kamata me ka girgiza al'amura, ka motsa a san cewa fa kai ma a tsaye kake. Ana yin kishi, amma ba kishi na rashin hankali da matan mu suke yi ba. Yanzu me yasa Aisha ta faɗi wannan kishi? Kuma bata ɓoye ba, ta ce ina da kishi. Wata rana annabi yana gidanta, Nana Zainab bintu Jahash ta aiko da manzon Allah abinci ga ɗan aike, ya zo ya sallama, me yake ciki? Abinci ne. Wa ya aiko ka? Zainab ce. Gurin wa? Gurin annabi. Saboda tsabar soyayyar da matan annabi suke nuna masa, hatta kai ga sukan ɗauki abinci su aika masa yana ɗakin wata. Nana Aisha ta kalli wannan kwanon abincin, ta make shi, ta zubar da shi, kwanon ya fashe. Me ya ja mata wannan kishi? Amma annabi sai ya dariya, ya ce qas'atun bi qas'atin wa saridin bi sarid. Kwanon da aka fasa sai an biya, abincin da aka zubar sai an biya, kuma an biya. Yawwa, ko kuma sai da aka biya. Amma kaga bai zagi ba, kaga bai duka ba. Yanzu watakila inda kai ne sai dai ta ji kutufo kutufo, ni za ka ga an da keki za ki zama mun da abinci na na ki ne kaza kaf kaf kaf. Ah, ba ka da siyasar zaman aure, ah, ba ka da wayon zaman aure. Ai ba a dukan mace haka, ai ba a kai wa hannu, ai dariya za ka yi sai ka yi yaƙe, ha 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 ha, za ki gane kuren ki hajiya. Ko ba ka ba ne ba? Ka yi dariya, ka yi yaƙe, ka ce kin yi kuskure amma za ki gane kurenki. Akwai lokacin da za ka yi gyara, watakila a wajen cefane, watakila an zo neman wata buƙata, watakila an zo kaza. Ai mata ana gyara su ne a hanyar lalama da rarrashi. Ya zo da kishi ne ko ba kishi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai in za su kawo masa kyauta sai su rinka tambaya, ina ne ranar girkin na na Aisha? Yaushe ne ranar girkin na na Aisha? Yaushe ne kwanan annabi a ɗakin na na Aisha? Sai su kirdaji wannan rana kawai sai su rinka kai mai kyauta. Sai sauran matan sai su kai mitin. To mu fa wannan al'amari da ake yi dole a duba sha'anin nan. Mata ne malam, ba yadda za ka yi da su, haka suke. Wanda bai fahimci mace ba zai wahala, wanda ya fahimce ta zai huta. Wani abin in sun yi kawai sai dai kai dariya, wani abin in sun yi sai dai kai shiru, wani abin in sun yi sai dai kai haƙuri. To mu ba mu yarda da wannan ba gaskiya.
Sai aka tura Nana Fatima, ki je ki gaya babanki ya ji tsoron Allah dangane da mu'amalar da ake mana akan Nana Aisha. Nana Fatima ta je sa manzo Allah ta ce matanka sun aiko ni wajenka, me ya kawo ki? Sun ce ka ji tsoron Allah akan sha'anin Aisha. Me ya faru? Me yasa idan za a bayar da aike kaga agaji kai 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 kawo mishi nan agaji kai zo nan. In ka sake mana wannan abin sai na sa discipline ya discipline ka. Ana magana aure kana raba wani lemo? A goro ne ma shi ma shi sa mata wani lokaci. Ba lemo kuke so ba, ba kun zo lima ba? Za ku sha lemo, za ku kare kashin kaza, ku yi haƙuri in na gama, in na sauka sai a yi raba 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 raba. Amma banda ina wa'azi ana raba abinci. Ka ji tsoron Allah dangane da Nana Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yayi? Bai yi faɗa ba, bai yi zagi ba, bai faɗi bakar magana ba. Sai ce ya Fatima, kina so na? Ta ce eh. Ya ce to fa ahibbi hadihi, to ki so Aisha. Amsar kenan, kuma dole a shiru. Me yasa? Annabi san ana yi ba, kurin sahabbai suke zaɓa su kawo kyautar su a ranar girkin Aisha. Da haka dole ne mutum a gidansa zai samu kishi. Amma ina kira ga iyaye na mata, idan za ku yi kishi, ku yi kishi irin na mata annabi, ku yi kishi irin na sahabban annabi, ku yi kishi mai daraja, ku yi kishi mai mutunci. Ku daina yin kishin kashe miji, ku daina yin kishin yaƙar miji, ku daina yin kishin kin cin abinci, ku daina yin kishin kin shan abin sha, ku daina yin kishin kin kyautata miji. Wannan ba daidai ba ne. Ku zauna lafiya da junanku sai ku samu alkhairi, sai ku samu albarka. Daga ƙarshe ya koyan wana musulmi, matsalolin suna nan da yawa wanda ba za mu iya ididdige su ba. Kawai a sarrade a gurguje kawai zan kawo mana sai mu fatiha sai mu tashi insha Allah. Daga cikin matsaloli bayan kishi, to akwai kuma wato matsaloli na waya. Waya waya waya. Mata suna kuka dangane da mazajensu ba sa ba su lokaci. Chatting ya yi yawa a gida, ba a ba da mace dama. Ta yi kwalliya baka gani ba, ta yi wanka bata gani ba, ta baka gani ba, ta sa lalle baka gani ba, ta sa atamfa baka gani ba, ta yi maka ɗaurin dan kwali haka baka kula ba, wayar ka ce a gabanka, baka kyauta ba, ba daidai ba ne. Wata ta ce tun da na ga chatting yake yi, ni ma sai in ɗauki wayata, in ya kama catawa ni ma sai in juya, in yayi haka ni ma sai in haka, yana catawa ina catawa, yana dariya da yan matansa ni ma ina dariya da samarina. Abin da yake faruwa kenan yau a gidajen mutane. Cin amanar mata da rashin basu lokaci, namiji ya ƙare wayarsa sai bacci zai raba shi da ita, wani yana gyangyaɗi wayarsa take faɗuwa. Wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma almubazzaranci da mata suke wa maza shi ma matsala ne. Zubar da abinci, zubar da mai, zubar da magi, zubar da kaza. In nace zubarwa, wato misuse ɗinsa, yin amfani da shi ba daidai ba. Maza suna wahala da jibin goshi suna neman cefane, amma mata wasu ba sa tausayin mazajensu dangane da irin wahalar da suke yi na nema da noma da sana'a da aiki. Albashin mutum idan ya karɓa, babban abin da yake gabansa ya zai wadatar da iyalinsa da abinci. Amma yau matanmu sai wanda Allah ya zaɓa, almubazzaranci, a zubar da taliya a wajen wanke-wanke, a zuba wa yara shinkafa ta yi musu yawa, ba za a ba almajiri ba, sai a kakkaɓe a dustbin a zubar ko a wanke a gindin famfo. Wannan ba daidai ba ne abin da mata kuke yi, kuna cutar da mazanku, kuna ainihin azabtar da su, kuma Allah zai kama ku. Allah ya ce wala tubazzir tabzira.
ولا تبذر تبذيرا.
Innal mubazzirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Na'am. Ku daina yin almubazzaranci, lalle masu almubazzaranci abokanan shaidanu ne, yan uwan shaidanu ne. Da haka almubazzaranci da kayan abinci, almubazzaranci da wutan NEPA, a bar wuta tana ci a ƙi kashewa, almubazzaranci da ainihin mai, a zuba a toya dankali da mai kwalba guda a gama a bashi kudaje su shiga, a yi tuwo ya yi yawa a zubar da shi, a yi shinkafa ta yi yawa a zubar da ita.
Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Ba za mu yadda da wannan ba, ba za mu amince da wannan ba, ba za mu yadda mace tana yin wannan ba, kuma ba daidai ba ne, cutarwa ne. Abu na ƙarshe, ya ku yan uwana samari matasa, wanda zan rufe da shi, ku dage da addu'a da roƙon Allah. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ku sani cewa inda zaman lafiya ne za mu yi irin wannan haɗuwar da muka yi. Idan fa babu zaman lafiya, duk wannan zaƙin bakin nawa, ni ma ina gida a makale. Don haka da zaman lafiya ne za ku yi tafiye-tafiye, da zaman lafiya ne za ku shiga masallaci, da zaman lafiya ne za ku je jami'a karatu, da zaman lafiya ne za ku je gona, da zaman lafiya ne za ku yi sana'o'inku, da zaman lafiya ne za ku je inda za ku je. Don haka ana bin samari matasa bashin addu'a, don ku ne victims ɗin. Ku samari, ku za ku fi shan wahala, ku ne kuke da sauran shekaru da yawa, ku ne kuke karatu a makarantu, a jami'o'i, ku ne kuke da sauran shekarun da kuke tsammanin za ku yi kaza, za ku yi kaza. Idan kuka kuskura kuka bari ƙasar nan ta wargaje saboda rikici da faɗan basasa da yaƙin basasa da rashin zaman lafiya da sace-sace, billahi azimu, inda za ka yi hijira ma sai ya gagare ka. Kaga mu yanzu Allah ya jarabe mu a Najeriya, duk ƙasashen da suke kewaye da mu suna neman taimakon mu. To ina za ka? Ba ka da ko passport, ballantana ka tafi can. Da haka mu dage da addu'a da roƙon Allah, Allah ya zaunar da mu lafiya. Sannan samari matasa, kada ku kuskura ku shiga wata harkar da za ta kawo fitina a ƙasa. Duk abin da zai kawo a zubar da jini, ko a kashe wani, ko a ƙona wuri, ko a tada hankalin wani, ko a kashe, ko a yi ta'addanci, ko a wani abu, kar ku shiga. In za a ba ku fantaba sama, kar ku shiga. Najeriya nan ita ce ƙasar ku, ita Allah ya yi ku, ita Allah ya zaɓar muku. Ku haɗa kai ku inganta ƙasar ku kamar yadda kowa yake kula yake kishin ƙasarsa. Kar ku bari ƙasar ku ta lalace a hannunku. Kada ku bari baƙin haure, wasu na waje ko na cikin gida marasa kishi, a yi amfani da su wajen wargaza ƙasar nan. Abin da ya shafi harkar zaɓe, don Allah samari matasa, kada ku bari a yi misused naku, a yi amfani da ku ba ta yadda ya dace ba. Kai ɗan ƙasa ne, kana da haƙƙi ka zaɓi wanda kake so. Kai ɗan ƙasa ne, kana da haƙƙi a samar maka zaman lafiya. Kar ka zama tubalin da za a yi amfani da kai don wani bai ci zaɓe ba, ya ɗauke ka ya yi amfani da kai ya ce ka je ka kashe wani ko ka ƙona wani wuri ko ka tada hankali. Su zo su sa ku yi ƙone-ƙone, matansu suna Ingila, suna Amerika, 'ya'yansu suna Dubai, su ma suna da bizarsu a aljihunsu. Ko kuma a zo a bakku da ƙone-ƙone, a bakku da kashe-kashe, a bakku da zubar da jini, ba ku da riba. Saboda haka kar mu yadda, kar wani ya zo ya baka makami ya ce kashe wani, sai ka ce a'a, yanzu Najeriya zaman lafiya ke nema. A'a yalla bai, tunda baka ci baka yi haƙuri kawai, wanda Allah ya bashi aje a yi, shikenan. Da haka kada a yi amfani da ku wajen zubar da jini, kada a yi amfani da ku wajen ta'addanci, kada a yi amfani da ku, ya ku matasa, wajen biya wa wasu bukatunsu wanda su ba su biya muku naku bukatun ba. Kuna zaune fa ba su ba ku aikin ku ba, kuna zaune fa ba ku gama makaranta ba, kuna zaune fa ba ku da jari. To yaya wani zai zo ya baka makami ya ce ka je ka masa aiki, alhali shi bai maka aiki ƙwarai ba? Da haka ina fatan samari matasa ku gane wannan wasiya ce nake muku. Fatan mu Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya wannan ƙasa. Allah ya kare mu dukkan fitintunun tashin hankali. Allah ya albarkaci rayuwar mu. Ya Allah, wanda ba shi da aikin yi, Allah ka ba shi aikin yi. Wanda ba shi da sana'a, Allah ka ba shi sana'a. Ya Allah, waɗannan matasa namu, ya Allah, ya Allah, ka taimake su, ka ba su makaranta, ka ba su ilimi, ka ba su abinci, ka ba su sana'a, ka inganta musu rayuwa. Ya Allah, waɗannan matasa su ne abokanan tafiya, jagorori, su ne za su taimaki iyayensu, su ne za su taimaki 'ya'yansu, su ne mazan gobe, su ne shugabannin gobe, su ne malamai ɗin gobe, su ne jagororin gobe, su ne 'yan Siyasar gobe, su ne sarakunan gobe. Ya Allah, ka taimaka musu. Ya Allah, ka tallafa musu. Ya Allah, ka yi agaza musu. Ya Allah, ka rufa mana asiri. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka sa aljanna makoman mu. Allah, ka biya mana bukatun mu. Wanda yake niyyar ƙari, Allah ka bashi ikon ƙara aure. Wanda kuma yake da ƙwaya ɗaya ya ce ta ishe shi, ya Allah, ka isan masa da guda ɗayan, amma ka sa ya ɗan ƙaro, ya Allah, saboda a rage yawan 'yan matan nan. 'Yan matanmu da ba su da aure, ga su nan barkatai sun zo karatu, da zawarawanmu da ba su da aure, ya Allah, ka aurar da su. Samarin nan matasa ga su nan malam kamar me, ya Allah, ka ba su aikin yi, ka ba su ilimi, ka ba su kasuwanci, ka ba su sana'a. Daga ƙarshe kuma ka haɗa su da gangariyar amarya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون.